Jama'a barka da wannan lokaci, ga takaitattun labaran duniya daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Sunana Jamila S. Aliyu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kashe Naira biliyan 3.4 a kan tafiye-tafiyensa na cikin gida da waje a cikin watanni 6 na farkon mulkinsa, a cewar wani rahoto. Hakan na nufin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da jami'an gwamnatinsa sun zarce kasafin kuɗin na Naira biliyan 2.49 da aka warewa tafiye-tafiyarsu a shekarar 2023 da kashi 36, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Matatan man fetur mafi girma a nahiyar Afirka ta fara aiki a gida Najeriya, kamar yadda kamfanin ya bayyana, wanda ya kawo ƙarshen tsawon shekaru da aka kwashe ana jiran soma aikin masana'antar. Hakan ya sa a jiya Litinin manazarta suka ce hakan na iya bunƙasa aikin tace man fetur a yankin da ya dogara kacokan kan albarkatun man fetur da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. A makon da ya gabata, 'yan bindiga sun kwashe mutane da dama a sassan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai wanda ya fi jan hankali shine lamarin da ya faru a yankin ƙaramar hukumar Bwari da ta haɗa iyakoki da Kaduna, Nasarawa da Niger. Da farko da 'yan bindigan suka je yankin, inda suka yi awon gaba da wasu mutane masu yawa, da wasu alƙaluma suka ce sun haura mutum 20. Daga bisani kuma suka shiga garin na Bwari, inda suka sake yin awon gaba da wani mutum da yaransa mata shida. 'Yan sanda sun cika hannu da wani mai ƙwacen waya da ya guntulewa wani matashi hannu a ƙoƙarin ƙwace masa waya a babban birnin tarayya Abuja. An cafke mai ƙwacen wayan ne bayan wannan aika-aika da ya yi wa makiyayi mai shekaru 18 a unguwar Lugbe. Bayan dawowarsa daga kiwo ne matashin mai suna Sale Ibrahim ya je karɓo wayarsa a wurin masu caji, inda a hanyarsa ta dawowa wanda ake zargi ya far masa ya sare sa a kai. An gurfanar da wasu ma'aurata kan zargin sace wata budurwa a ƙaramar hukumar Tudun Wada da ke jihar Kano. Mata da mijin sun gurfana a gaban kotun majistire da ke zamanta a unguwar Numansala da ke Kano, bisa zargin haɗa baki da kuma sace budurwa mai shekaru 17. Sai dai sun musanta zargin sace budurwan. Bayan da ɗan sanda ya gabatar da ƙara, Inspector Fagun Lale ya karanta musu tuhume-tuhume a gaban alkali. Lauyansu ya nemi a bada belinsu, yana mai cewa sun shigar da ƙara a gaban babban kotun jiha, suna neman a hana kwamishinan 'yan sanda da kuma DPO na Tudun Wada tauye musu haƙƙinsu na ɗan adam. Idan muka leƙa ƙetare kuma, jami'an Amurka sun ce mayaƙan Houthi a Yemen sun harba wani makami mai linzami kan wani jirgin ruwan Amurka, sai dai ba a samu jin ciwo ko wata gagaruman ɓarna ba. Wani kamfanin kula da harkokin tsaron teku na Birtaniya ya ce an harbi jirgin ne don mayar da martani ga hare-haren da Amurka da Birtaniya suka kai kan 'yan Houthi da ke Yemen. Mayakan ƙungiyar Houthi sun fara kai hare-haren ne kan jiragen ruwa masu dakon kaya tun cikin watan Nuwamba. Suna cewa jiragen suna da alaƙa da Isra'ila. Kada kamfanin samar da tsaro na tekun Birtaniya ya ce babu wani alaƙa. Idan muka leƙa ɓangaren wasanni, Sajim na son siye tauraron ɗan gaba wanda ya kai Harry Kane na Bayern Munich da zaran hukumar gasar Firimiya ta amince masa ya siyi kashi 25 cikin 100 na hannun jarin Manchester United. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaranmu na wannan lokacin. Za ku iya samun waɗannan da ma wasu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na intanet www.dimokuraɗiyyatv.com.ng. A madadin shugaban wannan gida Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya haɗa ni da ku Gaddafi Yakubu, ni Jamila S. Aliyu nike cewa ku huta lafiya.